Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa ikonsa da ƙaddarawa shi ya nuna mana haɗuwa a cikin wannan ɗaki nasa, wato wannan masallaci da ke Gangare, wanda limaminmu na Juma'a yake jagoranta. Kuma yana daga cikin cibiyoyi na ilmantarwa da watsa ilimi a wannan al'umma tamu da ke gabas da Birnin Gwari har da ma maƙwabta. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu wannan wuri ba don komi ba, sai don ambata abin da su malam suke karantar da mu. Muna roƙo Allah shi muna muwafaka mu faɗi abin da yake daidai, kuma Allah ya ba mu muwafaka mu yi aiki da abin. Idan ba a manta ba, wato kwamitin da'awa yana kewaya wurare mabambanta domin tunasar da kawunanmu akan wannan addini namu na Musulunci, wanda kuma mun mai da hankali kan abin da ya shahi wato tushe na kahuwar al'umma kan musulmi, wato shine tarbiyya. Duk lokacin da aka ce mutum musulmi ne, to idan bai tashi kan tarbiyya ba, to musuluncin yakan yi karo da matsaloli har ya sa wasu su kama ƙyamar addinin Musulunci. Ita kuma tarbiyyar nan ba ra'ayi ba ce, ba kuma da kaka so ba ne. A'a, tarbiyyar tana samuwa ne ƙarƙashin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa shine tarbiyya, da abin da kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan al'umma tashi bisa bayanan malamai magabata waɗanda suka yi aiki kan shi addinin Musulunci. Saboda haka yau ma insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu karanta hadisi ƙwara ɗaya, mu bi maganganun da malamai suka yi kan shi, da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Addibu auladikum ala thalathi khisalin." Ku ba ɗiyanku tarbiyya akan hanyoyi guda uku, ko akan ɗabi'u guda uku. Ku tarbiyyantar da ‘'ya'yanku akan ɗabi'u guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce farko: hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atul Qur'an, fa inna hamalatul Qur'an fi dhilli arshillah yawma la dhilla illa dhillu arshu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku tarbiyyantar da ‘'ya'yanku akan ɗabi'u guda uku. Na farko shine son annabinku sallallahu alaihi wasallam, da son ahalin gidansa, da kuma karatun Alƙur'ani. To wannan za mu ɗauki ɓangare guda, shine son Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Allah ya zaɓa ya aiko mu wannan al'umma tashi domin ya isar da saƙon Allah a ƙarƙashin tarbiyya kuma ta Musulunci. Shine malamai suka ce, to wannan so na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin a tabbatar da shi, to sai an tabbatar da haƙoƙa guda 15, haƙoƙa mabambanta guda 15, sannan son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Duk lokacin da aka rasa haƙƙi guda cikin 15, to sauran sun rushe. Kamar rukunan Musulunci guda biyar, duk lokacin da ka rushe rukuni guda, to ka rushe sauran, sauran ba su yi maka amfani. Sai rukunan Musuluncin sun tabbata biyar, sannan ya zan ka tabbatar da abin da ake ce ma shi Musuluncin. Haka ne aka ce arkanul iman su ma shida ne, sai ka imani da su gaba ɗaya, sannan ka tabbata rukunan imani. In ka rushe ɗaya, ka rushe rukunan imani. To duk abin da aka kawo masharuɗa na cewa dole sai da su, to dole sai an kawo su gaba ɗaya. Shine faɗin Allah subhanahu wata'ala: "A tu'minu bi ba'dal kitab wa takfuruna bi ba'd. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd." Za ku yi imani da wani ɓangare na saƙon da Allah ya yi wanda yake ƙunshe cikin Alƙur'ani, ku ƙi yadda da wani ɓangare, ku kafirce mashi. To kaga dole ana nuna mana cewa sai an haɗa gaba ɗaya, sannan wannan so na Annabi sallam a tabbatar da shi cewa kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya suka ce alhaqqul awwal al-imanu bihi. Haƙoƙan nan 15, haƙƙi na farko shine Ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da shi. Kun ga akwai waɗanda ba su yi imani da shi ba. Mu sai mu ce alhamdulillah da Allah ya kaddare mu cikin waɗanda suka yi imani da shi. Mun yi imani da Allah, mun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bai yiwa a ce kai musulmi ne dole sai ka yi imani da shi, kuma imani abin da ake ce ma imani. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Qul ya ayyuhan nas, inni rasulullahi ilaikum jami'a, alladhi lahu mulku samawati wal ard, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun." Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce ma al'ummarka, ya ayyuhan nas, ya ku mutane na gaba ɗaya. Allah ya ba man sallar umarni, ka kira al'ummarka gaba ɗaya ka ce masu: inni rasulullahi ilaikum, ni ɗan saƙon Allah ne zuwa gare ku. Wannan al'umma tawa ni ne Allah ya zaɓa ya aiko maku, jami'an, gaba ɗayan dukan ku. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, Allah wanda mallakar sammai da ƙasai take ga hannunsa. La ilaha illa huwa, ku yi imani ba abin bauta da gaskiya sai shi Allah. Yuhyi wa yumit, shine mai rayawa kuma shine mai kashewa. Fa aminu billahi wa rasuli. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah annabiyil ummi, wanda annabin nan wanda ya tashi bai iya karatu ba kuma bai iya rubutu ba. Alladhi yu'minu billahi, annabin nan da yayi imani da Allah, wa kalimatihi, kuma yayi imani da kalmomin Allah da aka hada Qur'ani da shi. Duk lokacin da ake aiko mashi da wahayi daci bayan daci har aka hada Qur'ani gaba da yayi imani da wannan kalmomi na Allah, ko kuma yayi imani da kalmar Allah ta kun fayakun, wadda cikin ta aka samar da halitta Annabi Isa. Wattabi'uhu, ku bi wannan manzon, duk abin da ya zo muku da shi na shari'a to ku bi shi. La'allakum tahtadun, tabbas in kun yi wannan za ku zama mutane shiryayyu. Haka Allah subhanahu wataala ce: fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa, ku yi imani da hasken nan wanda ya sauka muku, shine Alqur'ani. Lalle Allah mai ba da labari ne ga abin da duk za ku aikata. To wannan za mu je gurguje. Haƙƙi na ɗaya, an tabbatar mana yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai yadda da shi manzon Allah ne, shi Allah ya zaba kuma shi Allah ya aiko mana. Na biyu shine alhaqqu thani, haƙƙi na biyu, mahabbatihi, shine mu tabbatar da mun yadda muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faman amana bir risala, duk wanda ya yi imani da aiken da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ahabbahu, to zai so shi. In ka imani shi Allah ya aiko gare ka, ga al'ummar duniya gaba ɗaya ta zamaninsa har zuwa tashin duniya, duk wanda adda wannan imani zai so wannan da Allah ya aiko mashi, la mahala, ba makawa. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Qul, ka faɗa masa ya kai sallallahu alaihi wasallam, in kana aba'ukum wa abna'ukum, idan waɗanda suka haihe ku da kuma waɗanda kuka haifa, shine in mahaifanku da ‘ya'yanku sun kasance ba su ɗaya ba. Allah subhanahu wataala ci gaba da cewa: wa ikhwanukum, da ‘yan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyoyin nan da kuka nema cikin shan wahala kuka tara, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwancin da Allah ya sanya ga hannunku wanda kuke jin tsoron karewar jarin kasuwanci, wa masakinu tardawnaha, da manya-manyan gidajen da kuka gina waɗanda kuke zaune a cikinsu. Ababe ne guda takwas masu muhimmanci ga ɗan adam. Akwai uba, akwai ɗa, akwai ɗan uwa, akwai mata, akwai dangi, akwai dukiya, akwai kasuwancinka, sannan akwai gida. Abubuwa ne muhimmai ga ɗan adam. Allah subhanahu wataala ce in sun kasance ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, Su suka hi soyuwa gare ku, su kuka hiso bisa ga son Allah da son manzo sallallahu alaihi wasallam, wa jihadin fi sabili, da yin ƙoƙari akan addini. Ababe guda takwas, in su kuka hiso akan ababe guda uku, su ne ababe takwas da aka lissaho. Ababe uku shine son Allah da son manzo sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙari cikin addinin Allah. In kun yi son waɗancan takwas ɗin bisa ga waɗannan uku, sai kuka ɗauki ukun ba komi ba, ba za ka yi ƙoƙari ka san Allah ba, ba za ka yi ƙoƙari ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba za ka yi ƙoƙari ka san addinin musulunci ba, da abin da yake tabbatuwa da shi, da abin da ke rusa shi, da abin da aiki yake zama mai kyau, da abin da ka sa aiki ya zama mara kyau. Fatarabbasu, to in kun yi son waɗancan takwas ɗin, Allah subhanahu wataala ce ku yi zaman saurare, ku je ku ɗauki takwas ɗin ku ba su muhimmanci, ku ci gaba da lallashin su, kuna ririta su, kuna ba su muhimmanci, ku kyala Allah, ku kyala manzo sallallahu alaihi wasallam, ku kyala addinin musulunci, hatta ya'ti Allahu bi amri. Ku je ku saurara har Allah ya zo da hukunci kanku, har Allah ya zo da hukunci kanku, shine mi na yi maku azaba. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, lalle Allah baya shiryar da mutane fasikai. Malamai suka ce duk lokacin da aka koro ba da umarni a aya, aka zo ƙarshe waɗanda suka saba, abinda aya ta ambata ƙarshe shi a sunansu. Kenan ana nuna mana wato duk waɗanda suka saki Allah da son Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci, suka rungume waɗancan ababe guda takwas, to waɗannan su ake cewa mutane fasikai. Allah ya sawwaka. Fa mahabbatu rasulillahi shartun li sihhatil imani billah. Son Annabi sallallahu alaihi wasallam sharaɗi ne ga imani da Allah. Imanin ka da Allah ya zan cikakken imani tabbatacce, to sai in son ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mi ya tabbata. An Anas bin Malik radiyallahu an, an samu daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, qal yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ɗayan ku bai yi imani ba, ɗayan ku bai yi imani ba, manzo Allah ce hatta akuna, har sai ni Annabi na kasance ahabba ilaihi, ni ne mahi soyuwa gare shi, ni ya hisu, min waladihi, daga yadda yake son ƴaƴansa, wa walidihi, da yadda yake son mahaifansa, wan nasi ajma'in, da yadda yake son mutane gaba ɗaya. Kaga wannan hadisi ya fassara mana waccan aya ta Qur'an da ke cikin Suratul Tauba, aya mai lamba ta 24, cewa ababen can guda takwas in su ka hiso, to ka jira hukuncin Allah gare ka na azaba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ɗayan ku bai yi imani ba sai ya fifita so na kan son ɗa ne da mahaifin shi da mutane gaba ɗaya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa ma zaka ta'amul iman billah man lam yuhibba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan bai san me ake ce mazaƙin imani ba. Wannan magana shi ta yi imani magana ce kawai da yake hurtawa, amma ba imani bane na da gaske. Kamar yadda ce za mu bi shi a gurguje, wannan shine haƙƙi na biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan imani da shi, shine mu kasance muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan mi? Bayan imani da shi, mu kasance mu muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce alhaqqu thalith, haƙƙi na uku na Annabi sallallahu alaihi wasallam gare mu shine ittiba'ihi, shine bi ne, bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga duk abin da ya karantar ya zan wajibi, ba sai ka shirya ba, ba ra'ayinka ake nema ba, dole ne ka bi wannan koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan, yace fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Halil mashahidi, an kawo ayar baya akan wajibi ne a yi imani da Annabi, to ta ƙunshi ɓangarora da dama. Nan halil mashahidi Allah ya ce wattabi'uhu, ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallam inda gaske kuke kun yi imani da shi.
Inda gaske ne kun yadda da shi, kun yadda shi ɗayan aikin Allah ne zuwa gare ku, wattabi'uhu, to ku bi shi. Bin shi ko shi zai tabbatar muku ku zama mutane shiryayyu. Kaga nan duk wanda yake bai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to aya na nuna mana shi ba kan shirya yake ba, ba kan daidai yake ba da nassin Alqur'ani. Haka nan malamai suka ce, faman ahabba Allah ittaba Rasulallah. Duk wanda yake son Allah, to wannan wajibi ne gare shi bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ne ya wajabta maka bin manzo sallallahu alaihi wasallam. Inda gaske ne kana son Allah, ka da Allah shi ya halicce ka, ka yi imani da shi ne abin bauta, to wajibi ne ka bi manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah subhanahu wataala ya tabbata: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل ka gaya masu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance da gaske ne kuna son Allah, kun yi imani da Allah, in da gaske kuke, manzo Allah ce fattabi'uni, to ya zan wajibi gare ku ku bi ni, ni Allah ya aiko maku. In dai da gaske kuke kuna son Allah, to wajibi ne ku bi ni. In kun bi ni, yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku. Son ku da Allah ya zan da gaske, kun bi bawan da ya zaɓa ya aiko maku, to sai Allah ya so ku. Wa yaghfir lakum dhunubakum. Kuma bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya so ku, fa'ida ta biyu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta maku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne ga waɗanda suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, rahim, kuma mai jinƙai ne ga mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin su. Alhaƙun rabe, haƙƙi na huɗu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da'atuhu, shine ya mashi biyayya. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qul ati'u Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah subhanahu wataala ce, qul, ka ga ma al'umma ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ati'u Allah, sai ma Allah da'a, sai biyayya ga Allah, war rasul, kuma su yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, idan suka kauda kai, suka kibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. To ka gaya masu Allah bai son waɗanda aka kafire. Kaga nan me ake nuna mana? Duk wanda ya ƙi bin, ya ƙi da'a ga bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to nassin Qur'ani ya tabbata ma wanda ya koma cikin kafir, shi kafiri ne. Domin kalmar shahada ba ta tabbata, dole sai an gama da imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai an gama da yin da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sai an gama da son Annabi, kuma sai an gama da yi mashi da'a. Saboda haka wajibi ne, haƙƙi ne na huɗu, ba ra'ayi, dole ne, ko ka so ko baka so ba. In ka yi, ka bi umarnin Allah. In baka yi ba, nan duniya ba mai ma hukunci, amma wanda ya wajabta ma yana da wanda zai yi. To shine kuma yake gaya ma a faɗa ma tun kafin ka gamu da shi. Wanda duk ya ƙi yin da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allah la yuhibbul kafiri. Allah baya son waɗanda an mi kafirai. Kan me aka faɗi wannan hukuncin? Kan yi ma Allah subhanahu wa ta'ala da'a da manzansa. To kuma dole sai an haɗa gaba ɗaya. Da'a ga Allah ba ta isa sai ka haɗa da da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka da'a ga manzon Allah ba ta yi sai ka haɗa da da'a ga Allah, sai ka haɗa biyu ɗin sannan sharaɗi ya cika. Idan ka ɗauki ɓangare ɗaya ka bar ɗaya, kamar da muka ji ƙarara da sunan addini da sunan malanta, abun kunya, za ka ji ƙarara mutane suna ware manzo sallallahu alaihi wasallam daga janibin Allah. Ce Allah kurum, abin da Allah ya ce kurum shi za a bi. Amma ba su yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da abin da Allah ya ce ba su yarda ba. Manzo sallallahu bai da ikon magana cikin abin da Allah ya aiko shi, bai da ikon magana, sai dai kawai abin da Allah ya ce. Shekaran jiya nake jin wani bancin Qur'aniyun da ake ce ma 'yan Maitatsine ko wasu mutane da suka gade su, to akwai wasu sun hito kuma cikin su, su suna ma kafirtar da su Qur'aniyun din, suna cewa su Qur'aniyun din ai ba ma kan daidai suke ba, su ma kan banna suke. Saboda haka ai abin da ma a Qur'ani su su ya zo wajen karatun Qur'ani magana ma'arifa babu ta, duka za a cire ta ne.
Mai tambaya shi, mai hirar shi yake ce mashi, to dan yi man kira in je ce, to ai ba da ya kira a Qur'ani ba, sai dai a karanta kawai a bayyana. In za ka karanta bismillah sai ka ce bismillahi, sai ka ce bismi Allahi arrahmani arrahim. Ba magana ka sa ma'arifa, ba magana wannan. Nan shekaran jiya nake jin haka. To Allah subhanahu wataala a nassin Qur'anin da suka yi imani da shi, Allah ya wajabta yin da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Allah subhanahu wataala ce ba ma aiko ba min rasulin, wani manzo cikin manzannin da muka aiko, ba wani manzo ɗaya da muka aiko ma al'ummar duniya illa li yuta'a, sai don al'ummar wannan manzon su yi mashi biyayya. Duk manzannin da aka aiko don al'umma su yi masu biyayya, wanda ya yi biyayya shine musulmin wannan manzon, wanda ya ƙi yin biyayya shine kafirin wannan manzon. To mu manzon mu Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka aiko mana, wanda shine cikamakin annaba, shugaban dukkan manzannin da aka yi. To wanda Allah yadda ta yi mashi biyayya, to shi aka ce ma musulmi. Wanda kuma duk bai mashi biyayya ba bayan haɗa mana wannan, to shi ake ce ma kafiri. Allah haka ya tabbatar da nassin Alqur'ani, Suratul Nisa, aya mai lamba 66. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta bi idhnillah. Allah ya ce bai aiko wani manzo ba sai don al'umma ta yi mashi biyayya ga abin da ya taho masu da shi. Wa man ata'a ar-rasul faqad ata'a Allah. Duk wanda ya ma manzo sallallahu biyayya, to wannan Allah ya ma biyayya. Duk wanda ya wa manzo Allah da'a, wannan Allah ya ma da'a. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan da nassin Qur'ani, Suratul Nisa, aya mai lamba 80 daidai. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Duk wanda yayi da'a ga Allah, duk wanda ya da'a ga manzon Allah, yayi manzon Allah biyayya, Allah ce faqad ata Allah, wannan Allah ya ma biyayya kai tsaye. Wa man tawalla, amma kaga wanda ya kau da kai, ya ƙi manzon Allah da'a, ya ƙi bin umarnin manzon Allah, fama arsalnaka alaihim hafiza. Ire-iren waɗannan waɗanda suka rayu tare da kai, Allah subhanahu wataala ce manzon da ba mu aiko haka zan mai kiyaye su ba, cewa duk abin da suka yi sai kaga abin da suka yi kaya masu magana. Iyakar ka isar da sako kawai. Wa ma alaika illa albalag, ba abin da muka azama sai dai ka yi ni ka isar da sako kurum. To waɗanda ba su rayu lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. To abin da aka azama annabawan shi malaman za su gada. Ba sa annabi sallallahu alaihi zan mai kiyaye su ba, mai bibiyar su ba, ille dai ya isar da saƙon abin da Allah ya ce. Su ma malaman mu ne yanzu aikin suke, ga abin da Allah ya ce, wanda Allah ya kaddara yana da rabo sai ya bi, wanda bai da rabo sai ya kau da kai. Allah ya ce ba aza kowa ya bibiye shi ba, ya jira. Allah ya ce bai son kafirai, to lokaci na zuwa. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya shiryar da mu, ya sa mu cikin masu yin da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya inganta daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal man ata'ani faqad ata'a Allah. Manzo Allah ce duk wanda ya man biyayya, hakika wannan Allah ya ma biyayya. Wa man asani faqad asa Allah, duk wanda ya saba man, wannan Allah ya saba ma. Wa man ata'a amiran faqad ata'ani. Manzo Allah ce duk wanda ya wa shugaba na addini ko mai gudanar da shugabanci kan turbar da bata hana addini ba, ko shugaba na addini, tun daga shugaba, tun daga mahaifa har zuwa malamai, har zuwa suratul umur na addini, da kuma shugabanni na mulki waɗanda ba su hana a yi addini ba, ba su yi umarni da abin da yake saban Allah ba ne. Masalaci duk wanda ya yi ma wani shugaba ɗa a cikin waɗannan, manzalaci to haƙiƙa ni ya yi ma biyayya. Wa man asa amiran, duk wanda ya saba ma wani shugaba daga cikin waɗannan shugabannin da aka ambata, manzala ce faqad asani, to wannan manzala ce ni ya saba ma. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Wa man ata annabiyya faqad hudiya, duk wanda ya biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi ake cewa mutum shiryayye, domin shine wanda ya shiryu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam to kun zan mutane shiryayyu.
Allah ka arzita mu da yin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man asahu min alalamin, duk wanda ya saba ma Annabi cikin halitta gaba ɗaya al'ummar shi, wanda ya saba mashi, tamanna ta'atihi yawmuddin, ranar kiyama sai yayi buri ina da yayi ma Annabi biyayya a duniya, domin yau aljanna ya ga an raba ta ga waɗanda suka wa Annabi biyayya cikin al'umma Annabi. Wanda a cikin al'umma Annabi in za a raba aljanna ya ƙi ma manzon Allah biyayya, to za a raba aljanna, to shi ba za a sa shi cikin masu samun wannan rabo ba. Ya zama wajibi kullum mu dage da addu'a, Allah ya karɓi rayuwarmu muna kan yin ɗa'a ga Allah da ɗa'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: وما أمرتكم به فافعلوا منه ما استطعتم. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk abin da ne maku umarni da shi, to ku yi gaugawa ku je ku aikata wannan abun gwargwadon iyawarku. Wannan ana tabbatar mana wajibi ne yin da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhaqul khamis, haƙi na biyar, imtithali awamiri, shine bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Annabi ya umarni, to haƙƙi ne na manzon Allah duk wanda an musulmi ya bi wannan umarnin. Amma abun mamaki, littafai na addinin musulunci tabbatattu sun cika da rubuce-rubucen malamai na da gaske magabata akan hadisai ingantattu na jan hankalin al'umman manzo sallallahu zuwa ga biyayya ga manzon Allah da nasosi na Qur'ani da bin umarnin manzon Allah. Amma sai haga mutane da sunan musulunci suna faɗa da abin da yake biyayya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bin umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar a wannan aya, Suratul Hashr, aya mai namba ta 7: wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Allah subhanahu wataala ce, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, to ku yi riko da shi. Abinda manzon Allah ya zo muku da shi, to ku yi riko da shi, na aikatawa ku aikata. Wa ma nahakum anhu, cikin abin da ya zo muku da shi, abin da ya hane ku daga ciki, fantahu, to ku hanu. Malamai suka ce abin da yake na umarni a aikata da abin da yake na halat an sakan maku, to shine mahi yawa cikin saƙon da manzon ya zo da shi, kamar da nassin Qur'ani ya nuna mana: ma atakumur rasulu, abin da manzo Allah ya zo muku da shi, fakhuzuhu, to ku yi riko da wannan abu. An wajabta muku wani, an sunnanta muku wani, an mustahabbantar muku da wani, wani kuma an bashi matsayin halal gare ku. Abinda manzo Allah ya zo da shi, to haka yake rarrabe: akwai wajibi, akwai wanda yake sunna, akwai mustahabi, akwai wanda yake kuma halal ne. To amma cikin abin da ya zo muku da shi, wa ma nahakum, abin da yayi magana ya ce an hana ku, fantahu, to ku hannu ga wannan abin da aka ce an hana ku. Wannan hani hani ne wanda in baka hannu ba ka hita musulunci, mai kai garin da shine shirka, ko kafirce ma wani rukuni cikin rukunin musulunci. Irin wannan hanin ne, ko hani ne wanda yake na kaba'ira, haram ne wanda yake kaba'ira ne, baka hita musulunci ba, amma ka shiga cikin masu manya-manyan laihuka waɗanda suke gadan ma da duk wani laifi da kai, ƙarami da babba, yana na ana tara ma. Ko hanin nan na makaruhi ne aka ce an hana, to in dai manzo ya ce an hana ku wannan abun, to ku hanu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne. Kaga nan malamai suke nuna cewa duk lokacin da umarni ya zo, abin da aka kulle da shi ƙarshe, to shine sakamakon waɗanda suka saba ma umarni. Kaga kenan Allah subhanahu wataala ya yi mana umarni cewa abin da manzo Allah zo da shi mu riƙa mu yi aiki da shi. Wanda ya hane mu cewa mu hannu, to wanda ya ki ya kau da kai, wanda aka ce manzo Allah ya zo da shi ya ƙi riƙo, ya ƙi aikatawa, ya koma yana faɗa da saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, abin da manzo Allah kuma ya hana ya ƙi hannuwa, shi kuma shi yake aikatawa. To wannan Allah subhanahu wataala yana cewa Wattaqullaha, to ya ji tsoron Allah ya tuba kafin mutuwa. Domin in ya mutu akan haka, inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin azaba ne. Azabar da za a yi mai ma azabar mai tsanani ce, Allah na shelanta mai ka hanyar haɗu da shi. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon yin riko da aikata abin da manzo sallallahu ya zo mana da shi, ya ba mu iko mu hannu daga abin da manzo Allah ya hane mu akan shi. Alhaqu sadis, haƙƙi na shidda, tarku na haihi, shine mu hannu daga hanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haƙƙi ne in manzon Allah ya hana, to haƙƙi manzon Allah yake da shi gare mu mu yi me mu hannu. Kamar da Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana, wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allah shadidul iqab. Ta zan halil mashahidi wannan aya ga riko da abin da manzon Allah ya zo da shi, kuma ta zan halil mashahidi ga hanuwa da abin da manzon Allah ya hane mu. Allah ya datar da mu. Sai malamin nan ci gaba da cewa alhaqu sabi, haƙƙi na bakwai, alhadari min makhalifatihi, shine haƙƙi ne ga manzo sallam mu kasance masu jin tsoron saba mu umarnin shi. Haƙƙi ne na dole na wajibi mu kasance muna jin tsoron saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Allah subhanahu wataala ya tabbata, falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah subhanahu wataala ce falyahdhir, su ji tsoro, su wane ne? Alladhina yukhalifuna an amri, waɗannan da suke saba ma umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ga wanda za a yi cikin duk abin da ya zo da shi. Nan duk abin da ya zo da shi, duk abin da ya shahi addini, kai baka da zaɓi ga naka, baka da hankalin da zai nuna ma ga yadda ya dace a yi, baka da wannan hankali. Ba wani ɗan adam mai hankalin da hankalin shi ya kai ya ga cewa ga wanda ya dace a bauta ma Allah. Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikima ta da ya halicce mu, kuma da hikima ta ya tsara mana addini yadda ya dace, yadda muka iya yi. To saboda haka shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ya bai da wanda za a yi, kuma shi ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wanda za a yi. To waɗanda suke saba ma ko yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kan al'amuran addini gaba ɗaya, kan al'amuran addini gaba ɗaya, masu saba wa manzon Allah, falyahdhir, wallahi shi ji tsoro, su ji tsoro, an tusibahum fitina, kada tunnan duniya wata hitina ta faɗo masu, Allah ya jarabce su da wasu bala'o'a daban-daban mabambanta. To ai kuma gashi yana faruwa. In ka duba mu wuraren da ba mu saba ba kila kaɗan ne, sai ma ka yi da kyar ka gano su. Wurin sallah an sassaɓa wurare da yawa. In aka zo ana cewa ga da manzon sallah ya karantar daga sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai a kama faɗa. Duk wurin wasu harakoki na addini za ka cewa muna mi mun sassaɓa, muna tsaya ga hujjojin da bai dace mu tsaya kansu ba. Ilimin da aka sama lokacin, abin da aka karanta kan shi, to in an ci gaba an samu wani ilimi na gaba da wannan, kuma tabbataccen ilimi da ya kawo, to ga kuma abin da ya wuce wanga da kuka tsaya kai ne, shikenan sai a ci gaba. Ba ce kullum a tsaya kuma kan abin da ke ko jahilci ko kuma abin da ke mai rauni ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sahabi guda ba ne, balle a ce an samo ruwaya daga wani sahabi kwara guda shikenan an gama hukunci da ita. Suna da yawa. Haka nan malamai waɗanda suka zo, tabi'ai da suka zo waɗanda suka yi karatu ga sahabbai, ba tabi'i guda ba ne, ba guda ba ne, suna da yawa. Balle a ce in wani tabi'i ya kawo wani hukunci daga nan shikenan an gama addini, a ce an makale kan wannan. To ko an samu abin da yake bayanin shi shine mahi ƙarfi, shine mahi hujja, shine mahi inganta, sai a tsaya ga wancan. Wannan ba hujja ba ne ga addinin musulunci. Duk lokacin da abu ya bayyana ga abin da ya yi, to wajibi ne ga musulmi su koma ga abin da ya yi. Amma lokacin da baka sani bakin abin da ka sani shikenan, to shikenan sai ka tsaya nan ne bakin abin da ka sani kenan. Ana kyakkyawan zato, domin malaman da suka tabbatar da wannan ba da son zuciya suka yi ba, sun yi tsakani da Allah ne. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa wallahi waɗanda suke saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan al'amuran addini, su ji tsoro kan wata fitina ta zo ta faɗa masu tunnan duniya, Aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai radadi ta same su gobe alkiyama. Cikin hikima ta Allah da abin da yake halal ne ga Allah, yi ko bari halal ne, Allah bai da dole. To cikin hikima ta Allah kana iya saba ma manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙyale ka, kai ta ganin ma ga ganin ka na duniya, kai ta ganin kamar kana ta ci gaba. In kasuwanci ka sa gaba, kai ta ganin lahiya. Duk harakokin da ka sa, kai ta ganin lahiya lau. Ga halaccin Allah zai ƙyale ka, ka gama canyewa nan duniya. Ranar alkiyama azaba mai raɗi kuma ta yi me ta zo, kuma wannan shine mahimuni. Kaga da wannan malamai suke nuna mana cewa duk lokacin da kaga wasu bala'o'a sun yawaita kanka, to mai hankali musulmi, ingantaccen musulmi mai hankali shine zanna ya lissahi wai waɗanne laihuka yake ma Allah, ya tuba, ya kama tuba gare kila dalilin laihukan ne Allah yake mi yake jarabta shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar, Allah yakan jaraba bawan shi kamar yadda bawa ne yake jarabta zinaran shi. Haka Allah zai jarabci bawan shi ba don bai so ne ba. In Allah ya jarabce ka, yana son ka gyara, ka dawo ma daidai. In kana mayan daidan, yi ƙoƙari ƙara. In akwai inda ka karkace, yi ƙoƙari dawo ban wannan karkata. To Allah yakan jarabci bawa kamar da bawa yake jarabta zinari. Duk tsadar zinari, duk muhimmancin ta, za ka ɗauke ta ko ta miliyan nawa ce, ka je ka sa cikin wuta irin ta makera, ka sa zinaren ciki ka ƙona ta don ta yi mi, don ta ƙara kyau, ta ƙara daraja, ta zama mai tsada, ba don ba ka son ta ba. To haka Allah zai ɗauka bawa ya sa cikin jarabobi daban-daban, ba don bai son shi ba, don ya gyara. Ƙarshen jarabawa ya yadda Allah ya ɗora mashi, ya yi imani, ya dawo ya gyara ayyuka ne. Ƙarshen jarabawa hita bawa salihin bawa, nagartacce, ingantacce, bawa mai daraja wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kaga an nuna mana kenan in fitina ta zo, jarabta ta zo, to ka yi tunani. Na taɓa jin cikin malamanmu, Allah ya ji kansu da rahama, malamin da nake son yi magana kan shi, Allah ya mashi rasuwa. Ya ce wata rana an tare shi ya taso wa'azi, sai barayi da tare shi tun kayan abu ya kamari. Ya ce Allah ya taimaka da suka wuce suka samu mahita, sai ya kama tunani, sai hawaye kawai na taho mai. Ya ce to wani sabo ya yi ma Allah yau har Allah ya bari azzalumi ya tara mumini, wanda yake azzalumi ya tara mumini, to wannan lahi kawai yayi. Ya kama tunani ya tuno abin da ya ma Allah don ya yi ya gyara. Ashe ana tabbata mana halin da muke ciki, to akwai wani ƙalubale ga kawunan mu. Ma mun san akwai shi, mu ma mun san akwai shi. Allah ya ba mu iko mu gyara, Allah ya ba mu iko mu gyara. To shine nan gurin ake ce mana waɗannan da suke saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ji tsoro kar fitina ta same su duniya ko kuma wata irin azaba ta same su gobe alkiyama. Alhaqu thamin, haƙƙi na shidda, alhadaru mimma shaqqatihi, shine ya ku al'umman musulmi, al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ji tsoro daga ja'in ja da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saba ma umarnin manzon Allah. Ya yanke hukunci, ku ce wannan hukuncin bai yi maku ba, ga naku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta daga wanda za a yi sallah, ruwayoyi guda biyu ingantattu. Imma mala'ika Jibrilu ya zo yana gaban shi, in yayi shi ma yayi, sahabbai suna baya suna gani. Imma Jibrilu sai da ya gama karantar da shi, sannan manzo Allah ya zo ya nuna masa sahabbai ga yadda ake sallah amaliyan, ya ce in na aikata ka kuma haka za ku yi, sannan ku yi sallah. Da Allah yanzu masallatan mu haka ake sallah? An ce an sanya muna liman domin mu yi koyi da shi, don mu yi koyi da shi. Sai haga ana rigenge, an ce sai liman ya gama cewa Allahu akbar ya rufe baki, sannan kai ma muka ce. Sai ya duka ya yi ruku'u, ka ga wanda yayi, sannan kai ma ka duka ka yi wanda yayi, ka yi koyi da shi. Amma ka yi tare da shi a ka ga wanda yayi, balle ha kwaikwaya. Hikima nan ba sa liman sai an zaɓi mai ilimi. To duk wanda zai aikata sallah zai aikata kan ilimi, in ba zaɓen liman na gado da ake ba. In dai a musulunci ne, to sai wanda yake mai mahi ilimi shi ake zaɓa. Ba matakai daban-daban malaman fiqh sun kawo. In ban mance kila ko littafin Ashmawi an haɗa ga yadda haƙuri'a za a yi, wahi kaza, wahi Qur'ani, Qur'anin su duk guda, wahi fahimta hadisi, fahimta su duk guda, wahi fahimta fiqh, fahimta su duk guda, Wa ya hi shekaru cikin musulunci, ba wa hi tsufa ba. Kila wannan shekara ta 80, amma sai da ya shekara 60 ya musulunta. Shi ko wannan shekara ta 50, tun da ya zan baligi mukallafi, shekara 18 kan musulunci yake. To ko da waɗanda yake na shari'a ka ɗauka abin da ake aza mai ma'auni 30 da wani abu, kaga ya ba wancan rata. In haka ne duk sun zan guda, wa hi ɗabi'a mai kyau, wa ɗabi'a ta ta ƙwarai. In duk wahi dangi, wahi yawan ‘yan uwa, wahi sutura mai kyau, sai an samu da inda za a samu ga wanda ya dace ya limanci. Ba zaɓen da aka yanzu na gargajiya ba, ai baba ne ya rasu, to shi ma ku sa shi. Ko ya dace ko bai dace ba, ko ya sani ko bai sani ba. A limamai da ake aza ma'auni na musulunci, to duk abin da suka yi ana kyau da su za su yi kan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in sun aikata, ku aikata. Sai sun ɗago sami Allahu liman hamidahu, ba kuna bin surbe ba. Kuma har masallatan mu ahli sunna duk za ka ga waɗanga abubuwan suna faruwa. In liman zai je sujada, kaga ana rigenge. Dama an ce masu bin liman mutum uku ne. Akwai aboki ne, akwai ƙane ne, akwai wane. Akwai aboki ne masu yi mai yi tare da liman. Akwai wane mai rigen liman. Akwai ƙane ne wanda sai liman ya yi sannan ya yi. An kace to shi wannan yana da sallah, ƙane ne. Sai liman ya aikata sai ya aikata, to wannan mai sallah kenan. Aboki ne shine wanda ya ka sallah kuma tare da haram. Wane shine wanda bai da sallah, wane mai rigya ne shi ne wanda bai da sallah. Gamamman magana, har dai in ya riga shiga abu biyu, kabbara harama da sallama. Shi wannan bai da sallah. Kaga to an sanya limamai don mu yi mai koyi da su. Wannan hadisin da manzon ce to ilal imam li yu'tamma bihi. An sanya liman domin ku yi mi koyi da shi. Nan ne wasu malamai masu fiqh suka tabbatar da hukuncin cewa ba ka bin liman sallah ma sai sallar ku ta yi daidai. Don an ce don ka yi koyi da shi. Irin sallar da zai yi, irin ta za kai ka kwaikwaye shi ga irin sallar da zai yi, ba ka kwaikwaye shi ga irin taka sallah ba. To nan dai abin da ake jan hankalinmu gare shi shine mi haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam na takwas shine ana mana kashedi da jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda za ga duniyar mahi yawancin musulmi yanzu kuma kan haka suke. Duk wata koyarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi da ita, to za ga mahi yawanci da sunan musulunci sun canza tasu. Wanda kuma wannan umarnin duk wanda za a tambaya wane lokaci ne aka saukar da shi, sai ya ce ma, sai ya lalabo ma shekara 1400 da wani abu nan baya. To abubuwan da ake zuwa da su akan addini su kuma yanzu da lokaci suka faru? An kai wancan lokacin? Waɗanda suka kawo su sun kai wancan lokacin? Uwayen uwayensu sun san wancan lokacin? To kaga ina hankali yake? Saboda haka nan ana nuna mana Allah subhanahu wataala ya ce suratul Nisa, Allah subhanahu wataala ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah subhanahu wataala ce wa man yushaqiqir rasul, duk wanda ya tsaya yana ja'in ja da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana mai manzon Allah musu, yana mai gardama, yana saba ma umarnin shi, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, manzon Allah ya zo mai da Qur'ani cewa duk abin da za a yi na aikin ibada, to manzon Allah aka baka Qur'ani, hukuncin yana nan ciki. Abin da ba ku gane ba, shi manzon Allah an sa ya yi maku bayani kan shi, kuma bayanin da zai yi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da zai bayani bai yin bayani kan son zuciya. Duk abin da ya faɗa muku wahayi ne daga Allah, ya yi muku bayanin abin da yake dunkule na Qur'ani ba ku gane ba. To waɗanda suke ja'in ja bayan wannan shari'a ta bayyana gare su, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, aka kawo da sigan mutum guda. To duk wanda yayi haka nan cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yayi haka, ya bi wata hanya wadda mu'mine ba ita suke a kanta ba, ba ita suka bi ba. Nan ma ka ɗauki fikihun karatun, waɗannan mumine ake magana. Ka ɗauki fikihun da Ƙur'ani ka magana shi, wata bi ghaira sabilil muminin, ya bi hanyar da ba ita mumine na da gaske, ba wai photocopy ba, a mumine original, ya bi hanyar da ba ita suka bi ba.
To sadda aka saukar da wanga wahayin, waɗannan mumine ne suke raye ake karantar da su lokacin? Dole ka ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga bayan wucewarsu, abubuwan da duk suka faru cikin addini sun san shi, sun san wannan abun. To duk wanda ya bi hanyar da ba su bi ba, nuwallihi ma tawalla. Allah ce za mu yi mashi sakamako da abin da ya ɗora ma kanshi na aikin wahala ba kan addini ba. Za mu yi mai sakamako da aikin da yake wanda ya ɗora ma kanshi, to za mu jibince shi da wannan aikin. Mu yi mai sakamako da irin wannan aikin da ya yi, domin duk aikin da ba koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, abin da ciki ne yan banda asara. Asara ce kawai cikin shi, sai kuma wahala. Ka wahala kuma babu sakamako na lada. Da ana samu, da abin da Imam Ahmad ya kawo mana, da ya isa a ce wasu sun samu lada da tunanin kansu cikin magabatan da suka wuce, cikin waɗanda suka wuce. Wani ya ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man sabbaha Allah dubara kulla salatil makatuba 33, wa hamidallaha 33, wa kabbara Allah 33, wa khatama al-mi'a bi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, ghufirat dhunubuhu wa in kanat mithlu zabadil bahri. Duk wanda ya ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ya cika 100 da waccan kalma, za a gafarta mai zunubin shi, ko yayi yawan teku za a yahi mashi. Sadda ya ji wannan maganar kawai shikenan, sai ya je duk inda ake 33 subhanallah sai ya guda 100, inda ake alhamdulillah ya yi 100, inda ake Allahu akbar nan ma ya yi 100. Ya kwanta sai ya ga alkiyama ta tsaya. Saboda Allah subhanahu wataala yana son shi da rahama, a nuna mai kai ya mutu kan wannan aikin ba na ƙwarai ba ne. Kaga akwai hasashe na ilimi ko hasashe na zaman ka mumini, kana ganin ka kai zaman ka kusa da Allah, in kana ganin ka kai, da akwai hasashe, da hasashen wannan ya zama addini. Subhanallahi 33 an yi 100, 33 an gafarta ma zunubi, komi yawa ne, ina ga wanda ya yi 100, ala babi aula, ala babi aula. To da yake addini ba ana yi ne da hankalinka ba da ra'ayinka ba, ana yi ne da koyarwa tabbatatta wadda Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam da ita. Duk wajenta shirme ne, asara ne. Yana ganin kiyama ta tsaya, wa hasharan nasu fil mahashir, ga mutane an tattaro su zuwa wurin taruwa inda za a yi hisabi. Sai gana ta kiran mutane, aina zakiruna dubura kullu salatil maktuba 33, wa hamidallaha 33, wa kabbara Allah 33, wa khatama al-mi'a bi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Ana ta kiran mutane, ina masu Allah tasbihi, ina masu Allah tahmidi da takbiri, gurbobin ko waɗannan salloli na farilla 33 uku, ana ta ba su ladarsu. A su da yake 100 da shi da masu irin haka nan cikin kowane babi na addini, kowane babi na addini masu ƙarawa da ganin cewa ya dace. Shiga masallaci, masu wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, duk suna ciki. Masu shiga bayi suna karanta abin da ba a ci duk suna ciki. Masu sallama cikin gida da abin da manzo Allah bai koyo ba duk suna ciki. Masu zikirorin da manzo Allah bai koyo ba duk suna ciki. Duk abin da kake in dai addini ne, in dai ba koyowar manzon Allah ba ne, kana cikin wannan. To ire-iren sai su kama shawara tsakanin su, a to mun ga ana taba kanana, ana ta bai da lada ba a kira mu ba. Sai wasu ce a'a, ai su kanana ne, ba ku ji an ce masu 33 uku, ba ku ji an ce masu ƙaramin aiki, mu jira. Har aka gama raba lada ba a kira su ba, su ga masu raba lada sun mala'iku sun taye su sun wuce. Sai ce a to bari ba akwai fa magana, mu je mu tambaye. Suka ce wai saboda me aka ba waɗancan lada? Ce suna yi ma Allah tasbihi da tahmidi da takbiri gurbin kowace sallar farilla 33 uku. Sai ce to ai mu wa ala kulli marra mi'a, wallahi duk inda ake 33 100 muke. Yace to ma haka za a mara sahibu shari'i. To ai wanda aka aiko ya koyar da shari'a duniya ba haka ya koyar ba. Ku je zuwa ga wanda ya sa ku yin haka, ku je ya ba ku lada. Fantaziru hal tajiduna indahum jazaa, ku te wurin su ku saurare su, akwai abin da za su ba ku. Kaga in ra'ayi Hankali, tunane na zama addini. Da na waɗannan inda magabata ake, in magabata, to waɗanda suka gabata da nasu ya kamata ya aiki, da nasu ya kamata a yi aiki. Saboda haka ba mu da tsira in ban da bin mi ko yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya saba mata, Allah ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, za mu shigar da shi wutar jahannama, mai sakamako da irin aikin da ya yi ba na ƙwarai ba ne, sai mai sako da laihin wanda ya aiki ba na ƙwarai ba, shine zunubi, sai mu shigar da shi cikin wutar jahannama. Wasat masira, kuma makoma ta zama jahannama ta munana. A ce ka yi aikin da kiyama jahannama za a shigar da kai, wannan makoma ta yi muni. Allah ya tsare maka irin waɗannan ayyuka. Alhaƙu ta sai haƙƙi na tara cikin haƙoƙa 15 da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da su ga al'ummar shi, dole ne, wajibi ne ka bayar. Ashe fa muna da aiki. Kana ganin kana cikin mabiyan Annabi, kana cikin masoyan Annabi, ka hana mai haƙoƙa ne, to wallahi faɗaka ce ta duniya, lahira baka ciki, lahira baka ciki. Mu yi makan mu adalci, mu dawo mu gyara, ko mu je mu tambayi malamai. Ayoyin Alƙur'ani ne, shin akwai su a Ƙur'ani? A duba. Hadisan Annabi sallallahu alaihi ne akwai su? A duba. Ba ra'ayi ba ne, ba cin mutuncin wani ba ne, a so ne da ƙauna ake nuna ma kowa ya dawo ya zan cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi ta gaskiya, ya zan masoyin manzon Allah na gaske. Ai al'amarin masoyi ya jibinci masoyin shi, ba shi al'amarin masoyi ba. Ba shi yasa soyayya ta abokantaka take halakar da mu ba, saboda kana son wane, ko daidai ko ba daidai ba ka bi shi saboda soyayya. Ai shi ne ko saboda soyayya. To inda gaske ne muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mu dawo mu bashi haƙoƙa ne guda 15 da nassin Alƙur'ani ya tabbatar muna. Babu wani haƙƙi wanda ba Ƙur'ani ya tabbatar da shi da ingantattun hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan haƙƙi na tara, at-tasdiqu khabarihi, tasdiqu khabarihi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana da haƙƙi in ya faɗa muna al'amari na shari'a, ya ba mu labari, to wajibi ne mu gasganta wannan labari, mu yadda da shi. Ce ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ga komi, ga tuwahinka ne, ga hay'a ce taka ta kanka, ga mu'amalarka ne, ga komi naka ne, ga zikiroranka ne. To duk abin da sallallahu ya ce ga wanda za a yi, to wajibi ne mu gasgata. Shine imani na da gaske, gasgatawa. Rashin gasgata to ba imani na da gaske ba ne. Allah subhanahu wataala ce wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bih ulaika humul muttaqun. Ku yi imani da wannan da ya zo da gaskiya, shine wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallazi jaa bis-sidqi shine manzo wanda ya zo da gaskiya, ya zo muku da Alqur'ani da koyarwa ta shari'a ta musulunci ƙarƙashin umarnin Allah subhanahu wataala. Wa saddaqa bih, to sai aka samu waɗanda suka yi imani na da gaske sun gasgata abin da ya zo da shi. Duk abin da ya zo da shi ya tabbata mana, masu imani wa saddaqa bi, sai suka gasgata wannan abin. Duk abin da ya kawo na shari'a ba jayayya, ba gardama, ba jidali, mun yadda. Yan uwa musulmi, daidai nan nake so in ja hankalin mu ga abin da malamai suke koyar da mu. Cikin aikin laihi na kafirci mai hidda mutum cikin musulunci nan take shine harshe ka ce baka yadda ba. Harshe ka yi musu da harshe ƙarar ka ce baka yadda ba, to yanzu kana ridda, yanzu kana ridda. Amma ka yadda ka ki aikatawa ba tsira ba ce, amma dai baka hita musulunci ba, kana nan da zunubi. Kana cikin musulmi amma kana nan da zunubi. Ka yadda amma aikatawa ne baka yi ba. Amma da harshe ka ce kada ka hodi baka yadda ba, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, kai baka sani ba, baka san maganganun manzon Allah da yayi cikin hadisai ba. Sannan baka je kuma ka tambaye wanda ya sani ba ya tabbatar ma magana babu ta ba, sai ka ce a kai baka yadda ba. Kuma ana samu har cikin Ahlus sunna ta ce bai yadda ba. To hadari ne ba ƙarami ba, yana kai mutum yanzu ga ridda. Don jahilci ba uzuri ba ne. Ka ce baka yadda ba, in kana son ka ce baka yadda ba, ka je in kana shakku ne ka binciki malamai. Sai malamai suka ce wannan magana ba ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To shikenan, an ce ba ta tabbata ba. To yanzu kana da damar yin magana. Ina fata an gane kenan. Amma kai baka da wani ilimi, baka da hujja, ka ce kurun baka yadda ba, to ridda ce.
Allah ya sawwaka. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala nan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzo wanda ya zo da gaskiya, mumine na da gaske kuma sun gasgata da abin da ya zo da shi. Ula'ika, to waɗannan muminan, humul muttaquna, su ne masu tsoron Allah da gaske. Waɗanda suka gasgata, na'am, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to waɗannan su ne muminai na da gaske. Waɗanda kuma sun yi musu, to waɗannan ba cikin layin muminai suke ba. Wannan cikin muminai 'yan labari da baki. Shi ko imani dole sai haɗa ababe guda uku aƙalla. Dole sai harshe ya shigo, gaɓɓai su shigo, zuciya ta shigo. An gane ko? Al'imanu qaulun bil lisan, wal amalu bil jawarih, wal i'tiqadu bil qalb. Imani magana ce zaka furta da harshe, ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Jumlace ka dunkula duk abin da Qur'ani ya zo da shi cikin wannan kalmar. Ka yadda kowane kasa hannu za ka aikata. Ka yadda ba abota mu kowa sai Allah. Ka yadda kuma ba mai karantar da wannan bauta sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ka wadi dunkule cikin wannan kalma. Kaga da harshe ne. To wal amalu bil jawarih, to yanzu sai ka kama yin aiki da gabbai. Kaga kana tsare salloli, azamul ibadat, sallolin farilla, aga cewa ba su wuce, kana tsare su, kana aiki da gabbai. Duk aiki na wajibi a kana aikatawa. To sannan kuma ya zan abin da ka faɗi da aikin da kake na sallah, zuciyarka kuma ta kulle ma dan Allah kake da ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. To wannan kuma zuciya ce. Duk abin da zaka yi, zuciyarka ta tsarkake abun ga Allah bariya, ba don wani ya gani ya yabe ka ba. Yanuwa musulmi, ana ambata cewa lokaci yayi. Mun ci haƙoƙa ne guda 15. Gashi Allah cikin ƙaddara shi ma ambaci tara, muna da guda shida da suka yi saura. To yan Allah ya samu duniya na nan muna raye da lahiya, wata mahaɗa in Allah ya kaddara ni zan iya da su ko cikin malamanmu, na san insha Allah za a iya da sauran shida ɗin. Allah ta'ala muke roƙo, abinda muka waɗi daidai Allah ya sa mashi albarka. Wanda kuskure ya shiga muna roƙo Allah shi yahi mana. Wanda kuskure ya shiga muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala shi yahi mana. Ko muna roƙo ya share cikin zukata wanda suka ji kada su aikata shi. Abinda a daidai kuma Allah ya karfafe mu, ya ƙara tabbatar da mu akan shi, ya karfafe mu kuma da aikata shi, ya ƙara sa son abin ga zukatanmu bi hurmati hubbin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Malaman muna roƙo Allah ya ƙara musu lahiya, ya ƙara sa su albarka, ya ƙara musu nisan kwana domin mu ci gaba da samun karatu mai albarka daga wajensu. Waɗanda kuma suka riga suka shuɗe, muna roƙo Allah ya gafarta musu, ya masu rahama, da mu da su gaba ɗaya muna roƙo Allah ya sa Jannatul Firdausi ita ce makomanmu gaba ɗaya. Muna tawassuli da wannan zama, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara inganta zaman lahiyar yankunan da sauran yankunan al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya. Allah ya ƙara ba mu zama lahiya. Yadda muke ga abubuwa suna rawa, suna barazana, muna roƙo Allah ka kawar da su, ka ƙara tabbatar mana da aminci. Wurare da suke cikin matsaloli na tashin hankali fiye da namu nan gurin, irin Zamfara da Katsina da sauran wurare, Neja, wasu yankuna cikin Sokoto, ya Allah muna roƙo ka kawo gudunmawa waɗannan wurare. Allah ka kawo ɗauki waɗannan wurare. Ya Allah ka kawo zaman lahiya waɗannan wurare, ka kawo aminci da duniyar musulmi gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka ya rabb.